Tsokacin mako. Mujallar Taskar Gizago ke gabatar muku da shirin tsokacin mako mai taken bunƙasa tattalin arzikin Najeriya tsakanin Dangote da gwamnatin tarayya, daga Bashir Yahuza Malumfashi. Abu ne sananne ga kowace gwamnati da take son ganin al'ummarta ta ci gaba, ta ɗauki dukkan matakan da suka kamata domin ganin ta bunƙasa tattalin arzikinta. Waɗannan matakai kuwa sun haɗa da ƙarfafa wa 'yan kasuwa na cikin gida da na waje gwiwa domin su zuba jari wajen gina kamfanoni domin sarrafa kayan masarufi, samar da ayyukan yi da sauransu. Najeriya a matsayinta na ƙasa mai tasowa wacce Allah ya horewa yawan al'umma, wacce ke ɗauke da mutum sama da miliyan 200, wacce ke da albarkatun ƙasa da suka ƙunshi ɗanyen mai, iskar gas, tama da ƙarafa da sauran duwatsun alfarma, wacce kuma take da albarkatun ƙasar noma, babu shakka tana da tsananin buƙatar masu zuba jari a fannoni daban-daban. Hakan ya sanya ita kanta gwamnatin ƙasa tun daga farko ta jajirce wajen kafa kamfanoni na ƙashin kanta. Waɗannan kuwa sun haɗa da kamfanin samar da wutar lantarki, kamfanin sadarwa, kamfanin mulmula ƙarafa da sauransu. Duk da cewa a zamanin gwamnatin Olusegun Obasanjo ta sayar da su ga 'yan kasuwa. Ta ɓangaren fetur kuwa, gwamnati ta samar da kamfanonin tace man fetur guda uku, matatar mai ta Warri da Fatakwal da kuma ta Kaduna. Babu shakka albarkatun man fetur babban arziki ne ga kowace ƙasa, don haka yadda Allah ya hore wa Najeriya ɗanyen mai abin alheri ne, domin kuwa an ƙiyasta cewa ita ce ta shida a sahun masu wannan arziki a duk duniya, kuma ta farko a nafiyar Afirka. Sai dai kuma wannan arziki da Allah ya hore wa Najeriya sai ya zama ga ƙoshi ga kwanan yunwa, domin kuwa a yanda rijiya ta ba da ruwa sai guga ta hana. Maimakon mai ya zama hanyar samun walwala da wadata ga 'yan ƙasa, sai ma ya zama wata annoba, inda ya zama babbar hanyar bunƙasa almundahana, cin hanci da rashawa a ƙasar. Haka kuma sai ya mayar da al'ummar mu koma baya ta tattalin arziki, inda aka dogara gare shi shi kaɗai, aka watsar da sauran hanyoyin tattalin arziki kamar noma, haƙo ma'adanai da sauransu. Gwamnatoci da dama tun daga shekarar 1960 zuwa yau sun ɗauki matakai daban-daban ta fuskar ɗanyen man fetur, amma daga bisani abin sai ya zama tamkar na mai haƙar rijiya, ma'ana babu wani ci gaba da aka samu. Babban abin takaici ne a ce ƙasa kamar Najeriya mai wadatar ɗanyen mai, amma al'ummarta tana cikin ƙunci, talauci da rashi. Abin takaici ne a ce cikin matatu uku da ake da su, amma babu ɗaya da take aiki, duk da cewa a duk shekara ana kashe maƙudan kuɗi da sunan gyara su. Misali, kamar yadda wani sahihin rahoto ya tabbatar, daga shekarar 2002 zuwa 2022, wato shekaru 20 kenan, an kashe kimanin naira tiriliyan 17 wajen gyaran waɗannan matatun mai na Najeriya, amma babu biyan buƙata. Abin mamaki ma shine, shin wannan adadin kuɗi ba za su iya gina sababbin matatun mai na zamani ba? To me ya hana a gina sabbi sai aka bige da gyara da garan bawul mara amfani? Wata ayar tambaya kuma ita ce, wani dalili ne ya sanya Najeriya ta ɗige da sayo tataccen mai daga waje, duk kuwa da cewa Allah ya wadata ta da arzikin ɗanyen mai? A halin da ake ciki fa, akwai ƙasashen da Allah bai ba su arzikin ɗanyen mai ba, amma suna da matatun mai duk domin su sauƙaƙa wa al'ummarsu samun wannan sinadari. A Najeriya, a kasafin kuɗin shekarar 2023 kaɗai, an kashe naira tiriliyan 3.6 wajen biyan tallafin mai da ake sayowa daga ƙasashen waje cikin watanni 6 kacal. Wannan na nufin duk wata gwamnati tana bayar da tallafin naira biliyan 560. Turƙashi. Wani abin nazari da kulawa kuma shine, shi fa ɗanyen mai ƙunshe yake da abubuwa masu tarin yawa.
Kamar yadda masana suka tabbatar, akwai sinadarai sama da guda 144 a cikin ɗanyen mai, waɗanda kuma ake amfani da su wajen sarrafa abubuwa sama da guda 6,000. Kaɗan daga cikinsu sun haɗa da shi kansa man fetur, da man dizal, kananzir, da man jirgin sama, da baƙin mai, da man birki, da iskar gas, da ta girki, da sauransu da dama. Maimakon a ce a Najeriya ake cin gajiyar duk waɗannan, an gwammace a sayar da ɗanyen mai araha, a sayo tatacce da tsada a shigo da shi. Misalin haka, kamar babban manomi ne a ce ba zai iya girka abinci a gidansa ba, sai ya sayar da tsaba ya sayo dafaffen tuwo a waje. Shin yaushe iyalansa za su ƙoshi daga abincin saye? A tsawon lokaci an sha zargin cewa wasu manyan jami'an gwamnati suna haɗa baki da manyan jami'an hukumar kula da al'amuran man fetur, wato NNPC, da manyan dillalan man fetur wajen almundahana da karkatar da maƙudan kuɗaɗe zuwa aljihunsu a hada-hadar shigo da tataccen man fetur daga ƙasashen waje. Wasu masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun bayyana cewa irin waɗannan hamshaƙan mutane har sun kafa ƙaƙƙarfar ƙungiya ta 'yan zagon ƙasa ga duk wani shugaban ƙasa da zai ƙudiri a kawo sauyi a harkar man fetur a Najeriya. Membobin wannan ƙungiya ta ƙarƙashin ƙasa su ne suke shaƙe wuyan talakan Najeriya, suka hana samu walwala ta hanyar arzikin fetur da Allah ya huwace mana. Dalilin kenan a tsawon zamani ɗan Najeriya ke fuskantar matsalar fetur, yana kwana a dogon layi a gidajen mai domin samun shi kansa fetur ɗin. Haka kuma su ne suka hana matatun man ƙasar nan rawar gaban hantsi. Don haka ma damar ba a samu jajirtaccen shugaba da zai taka wannan algungumar ƙungiya birki ba, to babu ranar da za a samu sassauci a batun man fetur a Najeriya. Domin ganin an samu tabbataccen ci gaba ta fannin ƙere-ƙere, noma da kiwo da kafa kamfanoni a Najeriya, shugabanni da dama sun fito da tsare-tsare tare da kira ga attajirai na cikin gida da na waje domin su zo su zuba jari su kafa kamfanoni a ƙasar nan. Kaɗan ne daga cikin ɗimbin attajiran da ake da su suka amsa wannan kira. Ɗaya daga cikinsu wanda ya nuna da gaske yake shine attajiri mafi yawan dukiya a Afirka, Alhaji Aliko Dangote. Ya ɗauki lokaci wajen gina kamfanoni daban-daban a ƙasar nan da ma wasu ƙasashen Afirka. Ya saka hannunsa wajen harkokin sarrafa siminti da fulawa da suga da sauransu. Daga bisani kuma ya fantsama cikin harkokin mai. Hamshakin attajiri Dangote, shugaban rukunonin kamfanonin Dangote, ya yi ƙoro ya tunkari gina katafariyar matatar mai wacce aka yi ittifaƙin cewa ita ce mafi girma da inganci a duk faɗin duniya. Ya kwashe sama da shekara 10 yana aikin gina ta, kuma ya kashe kimanin dala biliyan 20 kamin kammala ta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya jagoranci bikin buɗe ta a Legas a shekarar da ta gabata, wato 2023. Wasu daga cikin alfanun da wannan katafariyar matata za ta samar wa Najeriya da ma ƙasashen Afirka sun haɗa da: za ta riƙa tace gangar ɗanyen mai 650,000 a kowace rana. Za ta samar da ayyukan yi na kai tsaye da na kaikaice fiye da adadi. Za ta samar da kuɗin shiga masu yawa ga Najeriya, musamman kuma za ta dakatar da faɗuwar darajar Naira, kasancewar za a daina sayo tataccen mai daga waje ta amfani da dalar Amurka. Za ta dakatar da hauhawar farashin man fetur da dangoginsa, kasancewar a cikin gida ake tace man. Za ta bunƙasa harkokin noma, musamman saboda za ta riƙa sarrafa takin zamani da dangoginsa. Za ta magance kwararowar hamada saboda samuwar makamashin girki mai sauƙi na iskar gas, wanda haka zai sanya a daina sare itatuwa domin girki da sauransu. Haka kuma matatar za ta zama ginshiƙin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta hanyoyi da dama, waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sani ba.
Ga duk wani mai kishin ƙasa, kamata ya yi murna da sanya albarka a wannan katafariyar matata ta Dangote, amma ina, bayan tiya akwai wata caca. Tuni aka fara shirya masa kutungwila da tuggu tare da taɗe masa kafa domin ganin wannan matata ba ta samu nasara ba. Akwai zargi mai ƙarfi cewa wannan muguwar ƙungiya ta azzaluman ɓoye su ne ke da hannu a lamarin. A 'yan kwanakin nan sai da aka kai Dangote bango, ya fito ya kwarmata wa duniya irin matsalolin da ake kawo masa, inda ta kai ga har ma ya fusata, ya ce a shirye yake ya sayar da matatar gaban kamfanin NNPC ya huta da wannan bakar tsangwama. Wani abin mamaki shine, na farko dai hukumomi sun nuna cewa ba za su sayar wa matatar Dangote ɗanyen mai ba, sai dai fita waje ya sayo abinsa. Kenan an gudu ba tsira ba kenan. Daga nan kuma aka samu shugaban hukumar kula da harkokin man fetur na tudu da na teku, wato Nigerian Midstream and Downstream Regulatory Authority, NMDPRA, mai suna Faruk Ahmad, ya fito karara yana faɗin munanan kalamai game da matatar mai ta Dangote tare da dakushe ta a idon duniya. Babban jami'in ya zargi matatar man ta Dangote cewa man dizal da ta fara tacewa wai bai da inganci, wato gurɓatacce ne. Amma sai gashi da aka zurfafa bincike a gano cewa ba gaskiya ba ne. Hasali ma kamfanin NNPC ne yake sayo gurɓataccen mai daga waje, amma da Dangote ingantacce ne. Shin duk mai wannan yake nunawa? Abin fahimta shine hamshakan 'yan kasuwar mai da bara gurbin jami'an gwamnati da suka daɗe suna ha'intar al'umma da sunan kwangilar shigo da mai daga waje, su ne suke shirya wannan babban yaƙi da Dangote, domin idan matatarsa ta yi nasara, shi kenan an takawa almundahanarsu burki, an toshe masu kafar wawurar dukiyar al'umma. Kenan ya kamata shugabannin al'ummar Najeriya da su kansu al'umma su gane tsakanin masoyansu da maƙiyansu na gaskiya. Daga ƙarshe, akan haka, muddin dai gwamnati da gaske take na irin kiraye-kirayen da take yi cewa attajirai na gida da waje su zo su zuba jari a Najeriya, to ta ɗauki babban matakin takawa maha'inta burki daga uzurawa Dangote da irinsa. Lallai ne al'umma su nuna goyon baya da ƙarfafa gwiwa ga attajirai masu kishi irin Dangote domin samar da bunƙasasshen tattalin arzikin ƙasa da ayyukan yi da walwala ga al'umma. Bashir Yahuza Malumfashi, babban editan mujallar Taskar Gizago, ya rubuta wannan sharhi a ranar Asabar 21 ga watan 1 1406 Hijiriya, wanda ya daidai 27 ga watan 7 2024 miladiyya. Wassalam alaikum.